إن الحمد لله والشكر لله والثناء على الله. أحمده سبحانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Anan ne zaka ga abin da yake faruwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To yau muna darasi na 59 cikin wanda littafi na sharhu usul thalatha na harshagin malami Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, wanda ya samu sharhin al'allama Sheikh Abdulaziz bin Baz rahimahumullah. Allah ya gafarta musu baki da. To za mu tashi kan a shafi na 40 ko 41. Wannan 41 ba kai, ina ga muna kan shafi na 39. Asul Thani dangane da ma'rifatul abd dinahu, bawa ya san addininsa, wanda shi mawallafi ya yi bayani cewar waɗannan abubuwa guda uku, musulunci, imani, ihsan, waɗannan wasu abubuwa ne waɗanda suke da martabobi da rukunai. To martaba ta farko ya ce arkanul islam ɗin, to shine ya kawo guda biyar: shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, a shaida babu wanda za a bauta wa da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne, wa iqami sala, da tsaye da sallah, wa ita'i zakka, da kuma bayar da zakka, wa sawm Ramadan, da azumtar azumin watan Ramadan, wa hajjul baitul haram, da kuma ziyartar ɗakin Allah mai alfarma. To nan muka kwana. To za mu tashi kan fadalilu shahada, dalilan da suka ƙarfafi waɗancan abubuwa, saboda shi addinin Allah ba tafiya yake da ka ba, tafiya yake da hujja da dalili. Wato ina aka samu, waye ce a yi. Ba za ka zo ka faɗi abin da ka ga dama a cikin addini, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza bisa son zuciya da ra'ayi ba. Dole sai ya zama na cewa Allah ne ya ba da umarnin a yi wannan abun ko kuma manzon Allah. Idan ya tabbata haka, to hujja ta samu. To shine mala ya ce fad dalilu shahada, fa dalilu shahada, ya ce dalili akan shahada ɗin nan, kalman nan da kake faɗa, ko yau in za a musuluntar da mutum a ce masa ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. To wannan maganar qauluhu ta'ala, ga faɗar Allah madaukakin sarki akai, ya ce shahidallahu annahu la ilaha illahu wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al aziz al Hakim. A cikin surata Ali Imran aya ta 18, Allah yake cewa hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya shaida annahu la ilaha illa hu, cewa babu abun bautawa da gaskiya sai shi, shi kadai, shine kadai. Allah ya shaida haka. Wal mala'ikatu, haka su ma mala'iku sun shaida haka. Wa ulul ilmi, haka ma abota ilimi sun shaida haka. Qa'iman bil qist, yana mai tsayuwa da adalci. La ilaha illahu, ba shi da abin bautawa da gaskiya sai dai shi ɗin. Al'azizu shine mabuwayi, alhakimu kuma shine gwani mai hikima. Wannan ayar ita ta tabbatar da waccan maganar cewar a shaida ba wanda za a bauta da gaskiya sai Allah. Wannan shine farko daga cikin rukunai na musulunci. Idan mutum bai yarda ya yi imani ba, to babu abin da zai biyo baya. In ko aka samu wannan, to daga nan ne kuma abubuwan da za su bujiro, to sai su bujiro na saura, su ne guda biyar. To yanzu mun samu ɗaya. Abu na biyu, tsaye da sallah. Na uku, zakka. Na huɗu, azumi. Na biyar, wannan aikin hajji. To malam sai sake tafiya akan fayyace waɗannan bayani dangane da abin da ya zo Na shahidallahu annahu la ilaha illa hu. Cewa ma'anaha, ma'anarsa, la ma'budu bi haqqin illa Allah wahda, cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai. La ilaha, wannan kalmar da aka ce la ilaha, mutum ya gane abin da take nufi. Nafiyan, ai tana mai korewa ne, jami'a ma yu'badu min dunillah, dukkan wani abun bauta koma da bayan Allah. Duk wani abun da ba Allah ba, to la ilaha ta kore shi. Wannan ta ce rabi daga cikin kalmar shahada kenan. La ilaha, babu abun bautawa, to ta kore. Illallah, sai dai Allah. To wannan ita kuma rabin, mafbital ibadatu lillahi wahda, ita kuma tana tabbatar da yin bautar ga Allah shi kadai. Ba za ka yi bauta ba sai ga Allah. Waccan kuma ta kore duk wani da aka jingino masa, ko gunki, ko shaidani, ko mutum ne, ko aljani ne, ko bishiya ce, ko wata, ko rana, ko cikin dabbobi, ko ma abin da yake jimadat, wanda su ko motsi ba sa yi, kamar duwar wasu. Dutse baya motsi, amma sai ka tarar da akwai wanda zai ɗauko shi yanzu ya masa sujjada, ya roƙe shi bukatu, lafiya da sauransu, kuma ya gama yadda shi. Allah sauke. Jahilci ne da rashin sanin Allah. To illallah, wannan shi sai ya tabbatar ba za ka bauta kuwa ba sai Allah. La sharika la, shi fa Allah nan bai da abokin tarayya, dan kar ka jingina masa ma kowa, ba a yi masa kishiya. Walam yakul lahu kufuwan ahad, wani kini bai tabbata ga Allah ba. Kul, ce, huwallahu ahad, shine Allah ƙwaya ɗaya. Dan haka shi shi kadai ne, ba za ka jingina masa kowa ba, za ka jingina masa komai ba. Ba maganar fatina. A nan ne a cikin rayuwa ta duniya, ku haɗa kai a ce kamfaninku ne, to saboda haka haɗuwa kuka yi da kishiya, ko a'a, yaron kanti ne, saboda haka shikenan shi ma an masa kishiya, shekara bai shi shi kaɗai. Na ina ne shi ba shi kaɗai ba, mace ce aka auro, saboda haka aka ba da dama ita ma inda iko a yi mata kishiya. Wannan shari'a ce, amma shi Allah ba a yi masa, ba za a yi masa ba. Don kar wata ɗauka don an ce ita a yi mata kishiya, to Allah ya ce kar a yi kishiya, ai shi ne kar a yi masa. Amma ke inda iko a yi miki, ba wanda ya hana, babu haramun a ciki. Eh, la sharika la, bai da abokin tarayya, fi ibadatihi, a cikin bautarsa. A cikin ibadar Allah ba za ka tara shi ba. Ka nema Allah abin da ya dora maka, kuma sannan ka ara wani ko ka rako wani, ba zai yiwu ba. Kama annahu laysa lahu sharikun fi mulki, kamar yadda ya zama na bayi da wani abokin tarayya kuma a cikin mulkinsa. A mulkinsa bai da wani abokin tarayya, to kuma ta ina ne kuma a wajen bauta kuma sai samu abokin tarayya? Ko arna kafirai kun ga sun aminta Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya halicce su. Duk wannan halittar gaba ɗaya, rububiyya, ba abin da ba su yarda da shi ba. Sun yarda shine mai kaza, shine mai kaza, shine mai kaza. Amma da an zo maganar uluhiyya, waye kamata a tsarkake, waye kamata a yi bauta, to kuma wannan nan rigima take. Cewar ai Allah kaɗai za a wasu kuma suka ga a ce Allah kaɗai, ai za a iya rarrabawa. To wannan rashin adalci ne kuma zalunci ne, shine mafi girman zalunci da Allah ya ce inna shirka la zulmin azim. Lallai shirka zalunci ne wanda yake mai girman gaske, babba. To ba kyau, eh, babu kyau. Kun sai malai ce tafsiruha, kuma tafsirinta, alladhi wadduha, wadda take bayyanar da abin karara, qauluhu ta'ala, gashi nan inda Allah yake cewa wa idh qala Ibrahimu li abihi, tuna lokacin da yayin da Annabi Ibrahimu ya ce da babansa, wa qaumihi, da mutanansa, innani bara'un mimma ta'budun, ni fa na yi bara'a, na barranta da abin da kuke bauta, ma'ana babu ni ba abin da kuke bautawa. Kun ga a nan ma me yayi? Ya kore. Illa allazi fatarani, sai wanda ya kage halitta ta. Yanzu a nan kuma yayi me? Ya tabbatar kenan. Wannan ita ce la ilaha illallah. Yace innani bara'un, na barranta, Ma'ana ba zai bauta wa wani abu ba, mimma ta'buduna, daga abin da su suke bautawa. Ya tabbata kenan su ba Allah suke bauta ba. Illa alladhi fatarani, sai ya ce sai wanda ya kage halitta ta, su ma sun yadda shi ya halicce su. Waye abin bautar? Allah. Fa innahu sayahdin, domin shine zai shiryar da ni. Ba a samun shirya a hannun kowa sai a hannun Allah. In ya shiryar da kai, ba wanda ya isa ya batar da kai. Waja'alaha, sannan ya sanya ta kalimatun baqiya, kalma ce wacce take wanzajjiya, fi aqibihi, a cikin zurriyarsa, la'allahum yarji'un, ko kwa samu sa samu su yi kome, su dawo kan gaskiya, su dawo kan addini, su yadda Allah nan shi shi kadai ake bautawa. Wannan ayar ƙarara kun ga ta fito da abin kenan, ta fito da fassarar la ilaha illallah, ta fito da ita. To sannan wa qawluhu ta'ala, sai kuma faɗar Allah madaukakin sarki, qul ya ahlal kitabi, ka ce ya kuma abota littafi, ta'alau, kai ku taho, ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, kalmar da za ta daidaita tsakanina ko tsakaninmu da ku, da mu da ku, ku ma'abota littafin ku taho, Kiristoci ku taho, ko ma waye ku taho, akwai kalmar da ita ce take daidaita tsakankaninmu, ita ce za ta fayyace waye akan gaskiya. Sannan kuma in kana son gaskiya, to sai ta haɗa mu, sai ta jona mu, sai ta tabbatar da mu a wuri ɗaya. Wacce ce? Allah ya ce Allah na abu da illallah, kar mu bauta kowa sai Allah. Idan yanzu Kirista ya taho sai ya ce ya yadda ba za a bauta kowa sai Allah ba, yanzu wannan kalmar ta daidaita mu da mu da shi kenan. Da can ya fanɗare ya tafi bautar wani, to yanzu sai ya yarda da wannan, to dama mu mun aminta da ita. Ta ce iyaka na abu, ai kai kaɗai muke bautawa, wa iyaka nasta'in, kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. To wannan kalmar ita za ta daidaita tsakaninmu da ku, Allah na abu da illallah, kar mu bauta wa kowa sai Allah, wala nushrika bihi shay'a, kuma kada mu yi shirka da shi da komai, wala yattakhidha ba'duna ba'dan, kuma kada sashen mu ya riki wani sashe arbaban a matsayin abun bauta ko iyayen gida ko iyayen giji, min dunillah, ko ma da bayan Allah. To in aka yi wannan, duk wata rigima ta riga ta kare. Su yanzu abin da suka ɗauka, Allah Allah ne, amma ko ba shine abin bauta ba, ko kuma a'a, idan sun yadda ma za a bauta masa, to sai an yi tsani, ma'ana sai an yi kamun kafa, akwai ta hanyar da za a bi, wai ma'ana sannan sai a tafi wajen Allah. Shine sai suka riƙe Annabi Isa a matsayin ɗan Allah, wal iyazu billah. Wannan ƙarya ce ƙagaggiya da suka ƙirƙiro. Lam yalid wa lam yulad, shi Allah bai haifa ba ko ba haife shi ba. Allah ba ɗan kowa ba ne, kuma Allah bai da ɗa, ba gajiyayye ba ne, ballantana a ce zai kauce ko zai tsufa, an ya tsufa ɗansa zai riƙe, ko kuma in babu shi ya wane mutum. Allah ya tsarkaka daga wannan. Don haka ahir su ma kullum kiran da muke shine su dawo su gane gaskiya, Allah shi kaɗai ake kaɗaitawa kuma shi kaɗai ake bautawa, su kiyaye wannan abin da suke yi. To sai Allah ya ce fa in tawallau, ai idan suka juya baya, suka ƙi yarda da wannan kalmar da za ta daidaita tsakankanin nan, a shirya a zauna lafiya, wanda idan da sun karɓi wannan kalmar ko ya kaso ba za yi ba. Duk wanda ya zo ce la ilaha illallah shikenan, maganar kuma a yake shi kuma ta riga ta kare, ai ya karɓa, ba zai bauta kowa ba, ya ce sai Allah. Kuma Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ku tuna wanda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da wannan, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi tafiya, dan haka mutane ne suka to sai suka yi musallama. Da musallama ka ce a waɗannan ya arna ne, so suke saboda haka su kwaci kansu, wai wayo za su yi mana. Ce kawai shikenan ku gama da su. Aka gama da su, aka koro dabbobinsu, aka ce an samo ganima. Sallama suka yi, assalamu alaikum. Da suka zo sai suka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labari fa ga abin da ya faru, mutanen nan sun zo wai za su yi mana dabara, suka jefa mana sallama. Ya ce kun tsaga zuciyarsu, kun ga cewar ba da gaske suke ba, kun tsaga wannan abin sai da ya bata Annabi sallallahu alaihi wasallam rai.
Ina jin Usama ne ko kashe yake cewa sai dai nadamar ina ma ranar ya musulunta, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ransa ya ɓaci. Ya ɓaci. Shine kuma sai ga Allah ya saukar da aya yana cewa wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'mina tabtaguna ardal hayatid dunya wa inda Allahi maghanima kathira. Ku daina yadda kuna cewa wanda da ya zo ya jefa muku sallama wannan ba musulmi ba ne. Ku koma kuna burin rayuwar duniya kawai. Alhali kuma a wajen Allah akwai ganimomi masu yawan gaske, arziki yana nan a wajen Allah. Ya za ku yi haka? Allah ya ce fata bayyano tukunna, ku tabbatar tukunna, sai kun tabbatar. Da haka irin yanzu ko rigima da ake a ce a wannan rigima ta taso, hayaniya ta cikin unguwa ko kuma wani gari da gari, shikenan sai a ce a wannan ba musulmi ba ne, a kaddamar masa, a kashe shi, a raba shi da duniya. Ya zo yana la ilaha illallah, la ilaha illallah, alhamdulillahi rabbil alamin arrahman, sai a ce ƙarya yake, ai wayo yake so ya mana, ko kashe shi. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kuma dama fa wannan ba yaƙin musulunci ba ne, ba yaƙin musulunci ba ne. Duk wani abin da yan Boko Haram suke zo Allahu akbar, Allahu akbar, mutane na sallah, sai kuma a buɗe musu wuta ko a banka wa musulmai wuta a ƙona su. Wannan haramun ne. Wanda dai wannan yayi kisan kai, kuma wallahi sai ya girba abin da ya je shuka. Yawa, Allah shirya da mu. To fahimta wallahi idan sun juya baya fa qul shadu, to sai ku ce ku shaida bi anna muslimun, mu sallama ne, mu mi kauya, mu muna nan akan la ilaha illallah. Su ko ba su yadda ba, saboda haka shikenan, wannan kuma can su ta shafa. To wannan kalmar ita take rabewa, ita take rabewa. Kuma duk wani al'amari na hayaniya da ake yi, ko da a cikin musulmai, da za ku ga wani lokacin yanzu an zo ana ta rikici kaza da kaza, wannan yana shi kaza, wannan yana kaza, ku koma littafin Allah, zai warware muku matsalar ku. Shi ne faɗin Allah, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul. Da kuka zo alqur'ani kuka duba shi kenan, ba ku san ba, ku koma littafin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wasu suke yaƙa yanzu suna cewa ba su yarda da su ba, ko dole sai an tsaye da su sannan ne. Su ne yanzu kansu ya waye, su ne yanzu masu ilimin shekara aru aru dubu da wani abu, ba a samu wanda ya ce ba za a aiki da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai su yanzu. Fafur su sun dage suna ganin za su ci riba. Allah ba su riba ba. Ba ta kai lokaci ka ce kai yanzu kar a yarda da hadisin Bukhari, kar a yarda da hadisin Muslim. Ina wahala da kai. To sannan a dai ƙarƙashin kalmar shahada sai ce wa dalilu shahadati anna Muhammadar Rasulullah. Ga kuma dalili nan daga Alƙur'ani game da cewa kuma shaidawa ai Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Can mun samu hujjoji, gashi ayoyi ne guda uku aka zo mana da su. Ɗaya daga ina? Daga Ali Imran, ɗaya daga Zukhruf, ko ma wajen ayoyi guda uku daga Zukhruf, sannan kuma ayoyi uku biyu, sannan sai kuma aya ta cikin Ali Imran, ita kuma ita ta 76, waccan ta Ali Imran ɗin ta 18 ce. To duka sai suka yi magana akan wannan la ilaha illallah ko shahadatu an la ilaha illallah. To a nan kuma a cikin suratul Tauba aya ta 128, to a nan ne sai Allah ya ce qauluhu ta'ala, faɗarsa madaukakin sarki, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, haƙiƙa manzo ya zo muku daga mafi falala da girman ku, shine mafi girman ku, ma'ana jinsin ku ne, kalar ku ne, amma mafifici daga gare ku. Azizun alaihi ma anittum, duk wani abin da ya muku nauyi ko ya kuntata muku ko ya muku tsanani, to wannan abun mai damuwar manzon Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya jin daɗin sa, yana damun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan harisun alaikum, shi kuma mai kwaɗayi ne akan ku, yana muku kwaɗayin ku rabauta, kwaɗayin ku samu alkhairi. Bil mu'minina, game da sha'anin mu'minai kuma ra'ufur rahim, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tausayi ne ko mai jin kai ne. To shine mala ya fayyace ya ce wa ma'ana shahadati an la ilaha anna Muhammadar rasulullah, wannan cewa ma'ana na shaidawa ai Annabi Muhammad Manzon Allah ne, Da'atuhu fi ma amara. Yi masa da'a cikin abin da ya umarni. Me manzo Allah ya umarni? Ai masa da'a. A yadda kenan. Sannan wa tasdiquhu fi ma akhbara, a gaskata shi cikin duk abin da ya ba da labari. Wajtinabu ma anhu naha wa zajara, sannan da nisantar abin da ya hani a kansa kuma ya tsawatar. Amma annabi ya ce ka bari ba ka bari ba. Ya ce kai kuma ba nasan kake yi ba. Kuma sai ka ce yanzu kai kana son annabi kuma kana biyayya ga annabi, baka da biyayya. Baka da biyayya. Wannan ba da'a bace. Ce ka yi masa da'a cikin abin da ya umarni, ka gaskata shi a cikin abin da ya ba da labari, ka nisanci abin da ya hana ya tsawatar. Wa Allah yu'badallahu illa bima shara'a, kuma kar ka kuskura ka bauta Allah sai da abin da ya shar'anta. Ashe wancan bayanin da Allah ya mana cikin suratul Ahzab, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kyakkyawan koyi ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah ya ko shi ya ce zai nuna mana ga yanda zai, ga yanda zai. Shi yasa ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka yi na sallah. Yace khuzu anni manasikakum, ku riƙe aikin hajjin ku daga wurina, ku kalli yanda na yi. Mu yanzu ba tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam muka yi rayuwa ba, amma labari ya zo mana. Ta ya aka muka samu labarin yanda ya din? Da hadisai. Kun ga a nan qala qato ya je kasa, ƙarya yake yi da ya ce ba za a yi da hadisi ba. Shi ma yanzu ai ba alƙur'anin ne ya ba shi labarin yanda manzon Allah ya je yi wa ko? Yawwa, Allah ya umarce shi ga yanda zai je ya yi aikin haji, amma ya yi aiwatar da aikin hajjin wannan kuma sai ya fito da abin ƙarara, kuma hadisai ne suka nuna mana ga yanda ake yi, ga yanda ake yi, ga yanda za a yi ɗawafin. An ce a yi ɗawafi, to amma ya ake ɗawafin? Ba sai da manzo Allah ya nuna mana shi ga yanda za ku, ya za a yi Safa da Marwa sa a yi, sai da manzo Allah ya yi. Da sauran dukkanin abin da ya danganci wannan aikin haji. Kun ga hadisai ne duk suka zo suka fayyace, sai suka nuna mana. In ka zo maganar zakka, shi ma haka. Yanzu idan kana da dabbobi, ya za ka cire? Kana kayi noma, gashi Allah ya faɗa wa atu haqqahu yawm hasadi, ku cire zakkar ranar da kuka yi girbi. To amma za ku cire yanzu? Dole Bukharin da ka rena sai ka tafi wajen shi. Mu kuma yana da girma da daraja idan Bukharin da Muslim din su zaka je ka ɗauko, sai ga babin da ya magana gashi nan ga yadda za a yi zakar da wannan gona da sauransu. Kada aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fa salla. Wannan yanzu an zo karamar sallah, to sai aka ce ka cire zakar da kai. Kowa ya taso yanzu a ƙasar Hausa, ya zai cire fidda kai? Mudin nabi yake soyowa wannan ƙofar, sai ya zo sai ya cika shi huɗu, sai ya ce ga sa'i ɗaya. Ya kai aka samu wannan? A ina aka faɗa cikin Alkur'ani aka ce ga yadda za a cire? Ko me yasa suke cirewa? Wannan fitina ce kawai. Eh, fitina ce. Allah ya shirya da su. To saboda haka ba za a bauta Allah ba sai da abin da sharanta. To a nan ne sai ko mala ya ce wa dalilus sala, dalili game da abin da ya shafi sallah, wa zakati da zakka, wa tafsirat tauhid da kuma tafsiri akan tauhidi, qauluhu ta'ala. Wannan ya hada a cikin aya guda ɗaya a cikin suratul Bayyina, aya ta 5, aka hada maganar la ilaha illallah tauhidi, aka hada maganar sallah, aka hada maganar zakka. Wannan ta ishe kama haka fa hujja. Wa ma umiru illa liya'budu Allah, ai ba mu umarce su ba sai dan su bauta ma Allah, mukhlisina lahu din, suna masu tsarkake addini gare shi, hunafa, suna masu karkata, su karkace maƙarya su dawo gaskiya. Wannan tauhidi kenan, la ilaha illallah. Ba mu umarce su ba sai dan su bauta ma Allah shi kadai, suna masu tsarkake addini gare shi. Wa yuqimu sala, ga hujja akan sallah, suna masu tsaye da sallah. Wa yu'tu zakka, suna masu ba da zakka. To amma ya zakkar take? Kamar yadda muka faɗa, sallar wa yuqimu sala, suna tsayar da sallah, ya sallar take? Ba sai da manzo Allah ya ba? Qala qatu, Allah ya shirye. Wa zalika dinul qayyima, wannan fa shine addini tsayayye, wannan shine addini tsayayye. Wannan ma mun samu.
To har yanzu kar a manta, rukunan musulunci ne yanzu nan malam yake fayyace mana su da hujjoji. Yanzu mun samu guda nawa? Mun samu guda uku. To na huɗu, wa dalilin siyam, sai dalili akan azumi. Qauluhu ta'ala, fadar Allah madaukakin sarki, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wadanda kuka ba da gaskiya, kutiba alaikumus siyam. Ai an wajabta muku yin azumi, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yadda aka wajabta waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, ko kwa samu ku tsoraci Allah. Al-Baqara aya ta 183. Wannan ita ce hujja da dalili na yin mai azumi. Gashi daga cikin Alkur'ani, littafin ka mai girma, littafin da yake shine shugaban dukkan littattafan da Allah ya saukar, littafin da aka saukarwa da fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai na biyar, cikon na biyar, wa dalilul hajji, dalili akan aikin hajji, qauluhu ta'ala, fadarsa madaukakin sarki, walillahi 'alan nas hajjul baiti, lallai yana ga mutane ziyartar ɗakin Allah, man istata ilaihi sabila, gurgudo ga wanda ya samu saduwa zuwa gare shi. Wa man kafara, amma fa duk wanda ya kafarta ya ƙi, fa inna Allah ganiyun 'anil alamin, Allah mawadaci ne game da sha'anin abin da yake na talikai. Bayan sa dan sun fandare suka ƙi su yi wannan, su ta shafa. Ka samu kuɗi baka je aikin hajji ba, kai ta shafa. Kai ne baka neman gafara, kai ne baka neman ƙarin arziki. Saboda sirrin da yake cikin aikin hajji guda biyu: samun gafara, Allah wanke ka yake tas, ka dawo ka yawma waladatu ummuk, kamar yadda mahaifiyarka ta haife ka, sai a wanke ka daga zunubi. Sannan an ka je ka dawo, kuɗi za ka samu wadata, za ka yi arziki. Wannan ƙofa ce babba ta alkhairi. To ya mutum zai zauna kuma yana da wadata, yana da yadda zai yi, kuma ce akai a rayuwarka kawai sau ɗaya? Sai mutane su dinga kallon wahala, wahala, wahala. In an je za a sa mayafayya, in an je za a tafi tsayuwar Arfa, za a je Muzdalifa a kwana, za a yi tafiyar ƙasa, za a yi ɗawafi, za a zo wahala, wahala, wahala. Shi yake ta lissafa. To bayan mu ya ji Bahaushe sai daɗi. Wanda yake son daɗi, kun ga je aikin hajji. To nan za mu kwana, sai Allah ya kai mu mako mai zuwa, sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Bin na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, da kuskure kuma Allah ya mana rangwame, Allah ya mana afuwa. Allah ka ba mu damuna mai albarka, ba mu lafiya da zama lafiya, ka shirya da mu, ka shirya da yayanmu da matasanmu, ka sada mu da rahmarka, ka ji kan magabatanmu, ka yafe mu zunubansu, ka ƙara wannan unguwa ta mu albarka da ɗaukaka, ka sanya albarka cikin karatukanmu, ka rufa mana asiri, ka datar da mu, ka biya mana dukkanin bukatun mu na alkhairi da mu mu kai mana maganin su. Shugabannin mu kai riko da hannayensu zuwa ga abin da yake na daidai. Allah ka tabbatar mana da adalci a bayan ƙasa. Wanda suke cikin halin kaka na kai kai musu magani, ka fitar da su daga cikin wannan damuwa. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.